Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu albarka, asali Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci babanmu Annabi Adam, sai ya sanya shi a gidan aljanna. Babu abun da ya sauko da Annabi Adam da gidan aljanna sai 'ya'yan itaciya da ya ci. Wannan yake nuna asalin girman zunubi da illansa a cikin rayuwar duk wani ɗan adam, wanda shine abin da ya saukar da babanmu daga gidan aljanna. Don haka akwai wato barna da sabon Allah yake yi ma mutum a cikin rayuwarsa wanda ya kamata ya nisance su kamar haka. Na farko, sanin cewa wato sabon Allah yana haramta ma mutum samun ilimi mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Sannan malamai suka ce sabon Allah yana hana mutum ya samu arziki ta duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa lallai bawa akan haramta mishi samun arziki saboda wani aikin zunubi da ya aikata. Ashe ta yiwu yau kaga kanka cikin talauci, ya zamto talaucin nan kai ka jama kanka ta hanyar aikata saban Allah. Sannan na uku, malamai suka ce wato saban Allah yana raunana zuciyar ɗan adam, ya zamto mutum ya zamto mai rauni wurin bin Allah maɗaukakin sarki. Kana gani kowa na iya ma Allah da'a, amma kai baka iyawa, zunubanka suka ja maka. Sannan abu na huɗu, malamai suka ce wato ita saban Allah ko shi saban Allah yana sanya mutum ya rasa jin daɗin bauta wa Allah. Sai mutum ya ji yana ibada amma kamar an tursasa shi akan dole, bai jin zaƙin imani da muminai suke ji. Zunubai su suka ja ma bawa wannan. Abu na watan ato biyar, malamai suka ce saban Allah yana sa maƙiyinka ya galaba a kanka, ya ci nasara a kanka cikin ƙanƙanin lokaci, ba don komai ba sai saboda mene? Saban Allah da kake yi. Allah ta'ala ƙarƙashin wannan yake cewa wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wato kenan mu shiga taitayin mu a wannan gaba ta biyar. Sai kuma ta shida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, ko Qur'ani ya koyar da mu cewa ita saban Allah tana haifar ma mutum da kaskanci, kuma ba makawa don mai saban Allah sai ya haɗu da wannan kaskanci din. Don Allah ta'ala na cewa man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a. Duk wanda ke neman buwaya da ɗaukaka, to buwaya da ɗaukaka gaba ɗaya tana wurin Allah, ko ba za ta samu gaba wanda yake saban Allah ba, dole sai bayi na gari. Gaba ta bakwai, malamai suka ce lallai zunubai suna daga cikin manya-manyan dalilai mafiya ƙarfi da suke janyo ma mutum ƙasƙanci a nan gidan duniya da baƙin ciki da ƙuncin ƙirji. Kaga gashi komai Allah ya baka na duniya amma baka cikin kwanciyar hankali. Zunubai suna daga cikin dalilan da suka haifar babawa da wannan. Abu na takwas, malamai suka ce wani damuwa da kewa ta zuci da jin kadaici na zuciya. Gashi dai kowa na walwala, kila ka fi wani arziki, ka fi shi ilimi, ka fi shi kaza, amma fi ka jin daɗin rayuwa. Ka waiwaya ka gani, zai wahala idan ba zunubi ya janyo maka wannan ba. Malamai suka ce abu na tara shine lallai saɓon Allah yana haifar da wata zunubin. Galibi in mutum zai buɗe ma kansa kofan saba ma Allah ɗaya, to wannan zunubin sai ya janyo masa wani hasirin jayi bawa ya kasa tuba daga gare su, ya zamto yayi nadama ranar alkiyama. Yan uwa, abu na 10, malamai suka ce daga cikin babban illan zunubai shine tana shafe albarkar rayuwa, tana shafe albarkan arziki, tana shafe albarkan addini da mutunci da ma duniya baki ɗaya. Ga duk wanda ya lizanci zunubai da saban Allah, irin wannan suna faruwa gare shi. Abu na illa ta 11 da sabon Allah ke ma mutum shine tsananta ma mutum al'amura. Kana cikin abu ka ga ba mafita, jiya yau kai ta yi, da ka shiga can asara nan, asara can, bakin ciki nan, damuwa can, zunubai ne suke ja maka. Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk mai tsoron Allah, Allah yana bashi mafita. Kai ta bugawa babu mafita, ka duba ayyukanka dan uwa, akwai inda kake saba ma mahalicci. Gaba ta 12, daga cikin illan saban Allah shine kekeshewar zuciya. Zuciya ba ta karɓan wa'azi, a mutu gabanka, a talauta wani, a karya wani, a karɓi mulki hannun wani, wani rashin lafiya kaman baya nan, kaman a mace, kaman a raye, amma har yau kai zuciyarka kallon wani abu take wanda ba Allah ba, ga rayuwanka suna karewa. Wannan illa ne ga rayuwanka dan uwa musulmi. Gaba ta ƙarshe ta 13 shine ita saban Allah tana bijiro ma mutum da fushin Allah, wanda kuma duk wanda ya kuskura Allah ya fushi da shi, to ba shi da sauran gata a rayuwa. Dan uwana musulmi, ka guji saban Allah, ka shiga cikin masu yin da'a.